Ita zakkar fidda kai zakka ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya farlantar da ita. Shi ya ce a yi ta a ƙarshen kowane Ramadan. Kuma ana bayar da ita ne ga ɗa da bawa da namiji da mace, har ɗan jaririn da a yanzun nan ya faɗo duniya, shi ma sai an fitar masa da zakkar fidda kai. Kuma abin da ake bayarwa a takaicen takaicawa, kwano ɗaya na abinci, kuma cikar kwanon irin ta ruwa, ba cika irin ta wannan tozon da ake yi ba. In kuma da wannan kofuna na mudannabi za ka yi amfani, to sai a zuba mudu 4.
Su ya kamata a bawa?
Mu za ba talakawa. Yau haka tafi cigiya kuma wani guri. Duk wanda ya halatta a bashi zakka shi za a kaiwa.
Lokaci ya zo na zakkar fidda kai.
Haka ne.
A taƙaice, wani ƙarin bayani za a yi ga al'umma?
To, al'ummar musulmi dai, ita zakkar fidda kai zakka ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya farlantar da ita. Shi ya ce a yi ta a ƙarshen kowane Ramadan. Sai ya zamo sunna kenan, kuma sunnar wajiba shine matsayinta. Bata kai farilla ba, amma sunna ce wajiba. Kuma ana bayar da ita ne ga ɗa da bawa da namiji da mace, har ɗan jaririn da a yanzun nan ya faɗo duniya, shi ma sai an fitar masa da zakar fidda kai. Kuma abin da ake bayarwa a takaicen takaicawa, ana bayar da kwano ɗaya ne na kwanon abinci. An gane? Kwano ɗaya na abinci, kuma cikar kwanon irin ta ruwa, ba cika irin ta wannan tozon da ake yi ba. A'a, cikar irin ta ruwa, ko an zuba yayi wannan irin cikar tozon, to sai a shafe. In kuma da wannan kofuna na mudannabi za ka yi amfani, to sai a zuba mudu 4. Ciki huɗu na wannan ɗan ƙaramin kofi shi zai baka wannan irin cika ɗin ta ruwa. An gane? Da hakan ka samu wani kwano wanda yake zai iya maka wannan, to shikenan ka huta da sai ka dinga auna da wannan ɗan ƙaramin kofin.
A kwanukan kala biyu ne kusan na iya cewa. Akwai wuraren da zaka ga kwanon su kamar rabi yake a nan. Wanne kake nufi a ciki?
To, zai fi kyau idan an tashi, saboda tunda muna da bambancin kwano ɗin, sai ya zamana a samu wannan kofin na mudannabi, sai ka auna ciki huɗu, abin da ibaka shine zai tashi a matsayin abin da ake nema ka bayar fi sabilillah.
Su ya kamata a bawa?
Mu za ba talakawa. Yau haka tafi cigiya kuma wani guri. Duk wanda ya halatta a bashi zakka shi za a kaiwa. An gane? Eh, talakawa ka ce a kai mawa.
Yaushe ya kamata a fara?
Ana iya ba da ita, ji malamai, tun daga shekaran jiya ma. Waɗansu malamai suka ce in ka bayar da ita tun farkon mata ma ta yi. Amma latest lokacin ba da ta shine sanda za a ce har ka yi wanka, kana shirin za ka fita idi. To kan ka fita idin ka bayar da ita, lallai a tafi da ita a je a kai mawa wanda za a kai mawa. In ka kuskura ka je ka idi har aka dawo ba a kai ba, to yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waccan wanda ya bayar kafin a tafi idi ya ce zakatul maqbula, zakka ce wacce in ka ba da ita tabbas, in ji manzon Allah, Allah ya karɓa. Amma ka zamana baka ba da ita ba har aka je idi aka dawo, to yanzu za ka bayar da wata sadaka ce daga cikin sadakoki. Shikenan, Allah ya ga dama ya karɓa, bai ga dama bai reject, ba wanda ya sai wa Allah tilas. Amma ka ba da ita kafin idi, manzo Allah ya ce tabbas ne zakatun maqbula, zakka ce kuma karɓaɓɓiya, Allah ta'ala ya karɓe ta. Allah ka sanya mu dace. Na'am.
Madadin ya fitar da abinci, sai ya ba da kuɗi.
Waɗansu malamai tuni suka ba da fatawar cewa ta yi. Ina tsammatar wanda aka ce har da su a ciki, ina tsammani har da fatawar Malam Abubakar Gumi a lokacin. Allah ya gafarta masa. Ina tsammatar muna cikin BUK a lokacin Ale ATS wajen 1980 wani abu. Muna zama na itikafi. Malam Abbas, Allah ya gafarta masa, shine kusan limamin farko na masallacin Juma'a na BUK. Tun a lokacin an kawo wannan fatawar, sai ake kimanta cewa ba laifi a aika da kuɗi gurin wanda za a bai mawa kayan abincin. Yanzu kamar ni in kai ne za ka kawo min, to maimakon ka kayan abincin ka aikon da yan kuɗin, sai ka kaya maka tambaye ni ba da lambar account, sai a aiko. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ba mu da nabi ba.
Ba laifi ko kuma idan dole sai ka shafe din ya zama daidai da
In ka rage kayi tsirin babu laifi, dan iya gwargwadon abin da aka ce kenan. Amma yanzu in ta kai da buhu buhu za ka yi, ba laifi. Lilladina hasanul husna wa ziyada, babu laifi. Eh, yanzu maimakon ka kayan kwano ɗaya ka ce timbi za ka fitar da wajen timbi 20, ka ɗebo kaman guda 10 ka kayan, ina laifi? Sai mu ci gaba da maka addu'a. Barakallahu fikum. Na'am.
Yanzu kamar za ka iya sai mutum ɗaya ta yi gaba ɗaya ko ba za ka iya?
Ya inganta ka ba mutum ɗaya, ya inganta ka bai mawa mutane. Wannan kai masa buhu biyu ko kwano biyu, wannan kai masa kwano uku, wannan kai mar kwano ɗaya, duk babu laifi. Eh, ka dinga tunawa ne, wala tansawul fadla bainakum da Allah ta'ala yake faɗa. Masu iko su dinga jin irin wannan yan nasihohin. Yanzu gidan Alhaji wane, honorable wane, ya za ka zauna ka dinga fitar da kwano ɗaya ɗaya? Ka aika musu da buhu buhu. Wallahi malam, za a ce maka bata yi ba ne? Abin da ake so kenan, ka dinga tuna da fifikon da Allah ta'ala ya bayar akan ku. Allah ya fifita ka, kai ma sai ka nuna fifiko a cikin abubuwa. Har jiya nan ana bani wani abin haushi na wani mutumi malam, wallahi, amma ba lokacinsa ba ne, sai lokaci ya kai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar maganar da ake a cikin fitar da normal zakka.
Na'am.
Shin ita ma wannan idan mutum ya fitar, dole akwai buƙatar sai dai ya ba na kusa da shi, ko kuma idan kana da 'yan uwa wanda suke da buƙata za ka iya ba su, ba sai lalle na kusa da kai ba?
Na'am. Za ka iya kai mawa hannu nesa ɗin, ba laifi. Eh, babu laifi. Ko da ba na kusa ba, ko kuma ka raba na kusan a san musu, sannan kuma a kai mawa na nesa, babu laifi wallahi. Kuma wani abu game da zakar da kai, idan ya zamana ni a yanzu zan fitar na gidana mutum 10, zan ba da kwaman kwano 10, ya halatta in aiko maka da kwano 10, kai kuma dama kai ma mutum 10 za ka fitarwa. Yanzu yadda aka kawo ta, kai ma sai ka ce to a kaiwa wani. Ana kaiwa wani, shi kuma dama ya niyyata shi kuma zai fitar da na mutum biyar, sai ya raba, shi kuma sai ya ɗebi rabi ya bayar da guda biyar ɗin a kai mawa wani. Duk ya halatta. Sai Allah ta'ala ya haɗar da mutane da yawa a cikin ladan. Gashi daga gida ɗaya ta fito. Allah ka sa mu dace. Shikenan. Subhanakallah, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.